Ana wata ga wata, wata sabuwar doka daga kotun tarayya da ke Najeriya, inda ta umarci hukumar INEC ta ƙasa mai zaman kanta da ta bar masu katin wucin gadi, wato na takarda, su kaɗa zaɓe a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, wato zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jiha. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotu ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC mai zaman kanta, ta bar wasu masu katin zaɓe na wucin gadi, wato na takarda, su kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnoni da majalisun dokokin jiha da ke tafe na ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Mai shari'a Obiora Egwuatu na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya ba da umarnin ne bayan wasu 'yan Najeriya biyu sun shigar da ƙarar neman INEC ta bari masu katin zaɓe na wucin gadi su yi amfani da katinansu. Inda ya ce kotu na umartar INEC ta bar masu ƙarar su yi amfani da katin zaɓen wucin gadi da ta basu, tunda dai ta yi musu rajista kuma bayanansu na cikin rajistar zaɓe. Masu ƙara na da 'yancin amfani da katin zaɓensu na wucin gadi, wato a zaɓe mai zuwa, tunda sun riga sun ba su wato kati kuma hakkinsa ya rataya a kansu na rajistar zaɓe, kuma bayanansu sun fito rumbunan adana bayanai na sauran takardun zaɓe da INEC ta wallafa, in ji alƙalin. Sai dai ya bayyana cewa izinin amfani da katin zaɓe na wucin gadin bai shafi sauran masu zaɓe ba, kasancewar masu ƙarar ba su shigar da ƙarar a matsayin na wakilci ba. Tunda ba a matsayin wakilci aka kawo ƙarar ba, ba ni da hurumin amsa buƙata ta uku ta barin duk halastattun masu katin zaɓe na wucin gadi su kaɗa ƙuri'a, in ji alƙalin. Amma ya bayyana cewa babu inda kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ko dokar zaɓe suka ce masu katin zaɓe na dindindin kaɗai ne za su kaɗa ƙuri'a. Ya ce hatta sashe na 47 na dokar zaɓe katin zaɓe kawai ya yi magana, bai ce sai na dindindin ba. Da yake magana kan hukuncin, lauyan masu ƙara wato Victor Opatola ya bayyana hukuncin kotun a matsayin nasara ga 'yan Najeriya da suka sha wahalar yin rajistar zaɓe amma ba su samu katinsu na dindindin ba saboda ƙurewar lokacin, kuma ba laifinsu ba ne. A cewarsa, tunda har waɗanda yake wakilta sun yi duk abin da doka ta ce na yin rajista, amma har lokacin ba da katin dindindin ya wuce ba su samu ba, to ya kamata a bari su yi zaɓe. Opatola ya ce abin da ya kamata bisa adalci shine a bar sauran 'yan Najeriya su cika sharuɗa kamar waɗanda yake wakilta suka cika su yi zaɓe, domin bayanan da ke katin zaɓe na wucin gadi su ne ke kan katin na dindindin. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa a halin da ake ciki wajibi ne bin umarnin kotun ga INEC har sai idan kotun ɗaukar ƙara ta jingine hukuncin. Kawo yanzu INEC bata ce komai ba akan hukuncin, amma ta sha nanata cewa masu katin zaɓe na dindindin kaɗai ne za su jefa ƙuri'a a zaɓukan shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.